بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa ma wannan masallaci mai albarka yau 9 ga watan Ramadan, hijira 1434, domin ci gaba da karatun tafsir na Alƙur'ani mai girma. Muna nan cikin wannan sura mai albarka, Suratul Sad. Jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 64, haka kuma yau za mu tashi farkon aya ta 64 insha Allah. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار. رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار. قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضون. ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون. إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين.
Na yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake haɗa mana tsakanin ayoyi, wato Qur'ani yayi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala sai ya dawo akalan magana yake cewa qul innama ana munzir. Ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, faɗa musu cewa kadai ni an turo ni ne dan gargaɗi. Al-inzar shine mutum ya yi gargaɗi ga cewa duk wanda ya yi laifi kaza za a masa azaba kaza. Ya ce ni abin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya aiko ni da shi kenan. Wa ma min ilahin illa Allahu al-wahid al-qahhar. Yanzu ba a musu raddi ba ana faɗan da suke cewa a ja'ala al-alihata ilahan wahida, sai aka ƙara musu raddi. Wa ma min ilahin, ba wani sarki, ba wani Allah sai Allah subhanahu wa ta'ala shi shi kadai, wanda yake alwahid tilo, shi shi kadai, alqahhar, wanda yake mai iko akan dukkan komai. Ba wanda yake da sulɗa da Allah subhanahu wa ta'ala, amma Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana da sulɗa, yana da iko akan dukkan komai da komai. Yanzu Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ga dama sai ya mutse duniya. Malaman hikima suke cewa dama ita duniyar nan gaba ɗayan ta ka kasa ta gida huɗu, kaso uku ruwa ne, kaso ɗaya shine inda ba ruwa ba. Kamar Ubangiji subhanahu wataala ya tsoka ta a tsakiyar ruwa, yadda kuna yin wani abu ana ɗan jangwala gefen ta shikenan sai ta kife a ruwa, an gama duniya. Ba wanda ya isa ya ce da Ubangiji subhanahu wataala me isa aka kashe shi, me isa aka hana duniya, me isa aka yi kaza. Amma saboda ni'ima ta Allah subhanahu wataala da baiwarsa, haka Allah ya bar mu masu ibada su yi, masu sako su yi. Ubangiji subhanahu wataala ya zuba mana ido. Na fata an gane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara tabbatar musu ba wani Allah sai Allah shi shi kaɗai. Duk wannan aliha ɗin da kuke mamakin cewa a kore su a bai da su Allah ɗaya, to lalle ko ku yarda ko kan ku yarda, Allah shi shi kaɗai kuma shine alƙahar. Waɗannan iyayen gijin naku, allolin naku, ba su da wani iko, ba su da wata ƙudura da za su iya gabatarwa. Shi waye alwahidul qahar? Yace rabbus samawati wal ard, shine ubangijin sammai da ƙasai. Dama na gaya mana cewa ana sanin girman Allah ta hanyar halittu ne. Sabila kalli halittar sama, kalli halittar ƙasa, za ta nuna maka girma da buwaya ta Allah subhanahu wa ta'ala. Na fata an gane. A wata aya Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya siffanta kansa da cewa fatiris samawati. Malamai suka ce a kalmar Larabci in kai amfani da kalmar faɗara, tana nufin duk abin da mutum ya samar da shi bai kwaikwayi na wani ba.
Ina fatan kun gane karatu. Ba na wani ya kwaikwaya ba, shi ya fara yi, shi yake amfani da kalmar faɗara. In kun kalli ƙere-ƙeren mu, aka ce da aka tashi aka kalli tsuntsu, sai aka halicci jirgin sama. Ina fata an gane. Da aka halicci tsuntsu, irin yadda tsuntsu yake za ka kusan irin wannan siffar jirgin sama yake, nan da kafa, nan da jela, nan da fuka-fuki, nan da waye, haka haka da sauransu. Ina fata an gane. Sai aka kwaikwayi, aka ɗauki wannan, sai aka kwaikwayi wannan. Amma shi Ubangiji subhanahu wataala da ya halicci tsuntsun ya sa masa fuka-fuki, nawa ya kwaikwaya? Shi ya fara yi subhanahu wataala. Da aka halicci mutum kuma sai aka ce ya tafi da kafa biyu, ba ni wanda aka kwaikwaya. Hannunka na dama yana tafiya da kafarka ta hagu, kafarka ta hagu tana tafiya da kafarka ta dama. Kaka hannu kamar shi ne sitiyari ko wannan da yake tuƙa ka a lokacin da kake tafiya. Kuma in za ka gwada, gwada ƙanƙame hannunka ka gani a jikinka ka yi tafiya, ka ga za ka yi sauri ko ba za ka yi sauri ba. Amma in har za ka cika shi, za ka ga wannan hannun yana tafiya da kafar can fara, shi ma wannan hannun yana tafiya da kafar nan fara. Ba za ka ga wannan hannun yana tafiya da kafar gefensa ba, wannan ya tafi da kafar gefensa ba. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara. Al-wahid al-qahhar, fatir samawati wal ard. Yace wa ma bainahuma, da abin da yake cikin sama da ƙasai. Ubangiji shine al-aziz, mabuwayi. Da Ubangiji ya rubuta a kansa buwaya, sai kuma ya rubuta a kansa gafara. Ubangiji shi shi kadai ne, ya buwayi kowa da komai. Amma fa yanzu nan ne sai ka yi laifi, yanzu ka yi istighfari, sai a gafarta. Da mutum zai yi laifi sau 70, ya ɗaga hannu ya nemi gafara Allah, Allah zai yafe masa. Mutukar a tuban nan na ƙarshe ya yi tuban da niyyar ba zai ƙara koma ba, wallahi Ubangiji zai gafarta masa. Na fata an gane. Shi yasa kuka ji a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wani ya kashe mutum 100, amma ya tuba, Allah ya gafarta masa, saboda ya yi tuban gaske. Ubangiji ya gafarta masa. Sai ya sanya wa kansa shi ne gafara, shi ne mabuwayi ne kuma mai gafara ne Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da gaya musu. Yanzu sai mu koma kan maganar Qur'ani, wacce ita ma kuka ce, wasu ku suka ce ƙarya nake ni na kirkira, wasu ku suka ce sihiri ne. Ita ma har yau ba za mu rufe aya ba sai mun ƙare muku raddi akan ta, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace qul huwa naba'un azim. Faɗa musu cewa Alƙur'ani wani labari ne mai girma daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane. Kun ga an ƙara tabbatar musu da cewa wannan Qur'anin ba lalle tabbas daga gurin Allah ne. In ba Allah subhanahu wa ta'ala ba wanda ya isa ya haɗa kwatankwacin Qur'ani. Da mutum ne ya yi Qur'ani, in ya faɗi magana a suratul Baqara, in ya je Nisa'i zai warware ta bai sani ba. Sai an tuna masa za a ce ai kuma a Nisa'i ka ce kaza, sai ce au, ashe fa na manta, to bari a gyara. Amma da ke magana ce ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala, babu cin karo, babu kaza, komai dalla dalla dalla. Duk abin da baka gane shi ba a cikin Qur'ani, wannan ya nuna rashin ilimin ka da gurin. Amma ba wani abu da a cikin Qur'ani da zaka ce ko kaza ya cuɗe, ko nan me yasa aka ce kaza can can, babu shi. Komai yana nan warawara. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Ina fata an gane. Ubangiji ya ce qul huwa naba'un azim antum anhu mu'ridun. Gare shi ne kuke kau da wuya, kuke juya baya, kuke kin karanta shi, ku koyi karatunsa da tafsirinsa da ma'anarsa. Haka Allah yake mana raddi da mu da su gaba ɗaya. Su sun kafirce masa, sun ce ba su yadda ma daga gurin Allah yake ba. Mu kuma mun imani da cewa daga gurin Allah yake, amma mun kafirce wa karatunsa. Allah ya kiyaye. Ba haka ba ne? Da yawa sai ga mutanen mu ittakhaduhu mahjura, sai da ki Qur'ani abin kauracewa. Sai Ramadana ya zo kadai zan ɗauko Qur'ani in ta karanta. Idan Ramadana ya wuce na daina karanta Qur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce misalin muminin da yake karanta Qur'ani da wanda baya karantawa kamar misalin matacce ne da raye. Kaga bambancin da yawa ba zai kirku ba. Dole ne alal aƙalli kullum ka karanta Alƙur'ani, ko da minti 5 za ka, dole ne wannan. Kullum ka buɗe Ƙur'ani ko na minti 5 ne, ka tsara wa kanka cewa idan ne sallan asuba ba zan tashi daga gurin ba sai na buɗe Ƙur'ani na karanta shafi 1 ko shafi 2 ko shafi 3.
Iya wannan in ka tafi da shi gaban Allah subhanahu wataala, Ubangiji zai iya karɓa ya gafarta maka. Amma a ce zuciyarka ba ta karanta komai na Alƙur'ani, kawai sai dai ka ji ana karanta ko a sallah, to ba yanda za a yi zuciyarka ta zama akwai haske a ciki, ta zama akwai nutsuwa, ba zai yi ba. Domin Ubangiji subhanahu wataala ya ce ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Zuciya tana nutsuwa ta sami yalwa ne ta hanyar karanta littafin Allah, ta hanyar ambatan Allah subhanahu wataala. Shi yasa za ku ga mahaddata da masu Qur'ani da gaske sun fi kowa nutsuwa. Idan yaro yana fitina a da, an rasa yadda za a yi da shi, sai a ce a kai shi makaranta allo. Ma'ana da ya je ya haddace Qur'ani ya dawo, sai ku ga yanzu ya canja, ya iya gaisuwa, ya gane can mutum ne ba dabba bace, ba dutse ba ne, ba zai tuntuɓe da shi ba, zai gaida shi, zai yi kaza, zai saboda an samu Qur'ani, an samu nutsuwa. Har a yau ma kuma haka ne. Duk wanda ya yi Qur'ani da gaske ya iya shi, za ka ga sai ka ga nutsuwa ta saukan masa. Nana Aisha radiyallahu anha ta ce idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya, kai ka ce Qur'ani ne yake tafiya a ban ƙasa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa nutsuwa, saboda Qur'anin ya fi ratsa shi sama da kowa. Shi da aka kawo shi da dumi-duminsa, ta kansa aka fara, sallallahu alaihi wasallama, shi kuma sai ya ɗauka ya kawo shi zuwa gare mu. Ina fata an gane. Akwai ɗaya daga cikin makaranta wannan Imamu Nafi, shine mai wannan ruwayan ta Warshu, Imamu Nafi ko yana da almajirai guda biyu ko na da Warshu da waye almajiransa da Qalun, su ne almajiransa guda biyu. To shi Imamu Nafi da zai zo ya zauna a nan ya fara karanta Alƙur'ani mai girma, sai mu ji gaba ɗaya masallacin ya cika da ƙamshi. Gaba ɗaya za ka ji wani irin ƙamshin turare yana tashi a cikin masallacin. Sai aka tambaye shi, wai me isa da ka fara karatu sai mu ji gurin ya cika da ƙamshi? Ya ce wata rana na kwanta ina bacci, sai ne mafarki Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nemi karatu a cikin bakina. Ya ce tun daga ranar da na fara karanta Ƙur'ani zan ji ƙamshi yana fita daga bakina. Saboda an yi karatun da gaske. Shi ba shi ba ma, almajiransa ma irin su Warshu su Ƙalun, ai almajiransa guda biyu su da Warshu da Ƙalun. Shi Ƙalun, Warshu agola ne, shi kuma Ƙalun almajiri. Ina fata an gane. Shi yasa kowanne yana da miza tasa ta daban. Shi wancan kun ga tun da agola ne, direct har cikin gida zai iya shiga ko ina, akwai babarsa a gida, ko zai iya shiga da fita da komai da waye. Shi kuma wannan yan waje ne, suna jira sai malam ya fito mu karɓa, a yi kaza, a yi waye da sauransu. A cikinsu akwai wanda sai da ya sauka 40 a gaban malaminsa.
Allahu akbar.
Idan ya fara ba da hadda daga Bakara ya je minal jinnati wan nas, sai a ƙara dawowa daga farko shafi ɗaya ko sumuni sumuni, a ƙara kaiwa minal jinnati wan nas, a ƙara faruwa daga farko, a ƙara kaiwa minal jinnati wan nas, sai da ya sauka sau 40 yana ba da hadda. Ina fata an gane. Ba kai yanzu ɗan jaga-jaga da za ka zo ka yi jikakkiyar haddarka, ka je ka rinka nuna shi kenan ka manta hanyar gidan malaminka, ka manta kaza, ka manta waye, kana ganin yanzu mun jefa mun tafi. Ina fata an gane. Kana ganin kai yanzu ma haɓa a ce ma in zauna wani ina wani karanta Qur'ani ina kaza, ai mun wuce wannan, mu sai dai mu sauka. Sai dai wani inda za a kece raini, inda za a nuna sa'a, za a yi kaza, amma ba wani magana mu zo muna ta wani karatu. Ka ji shi sauka 40, ba fa shekara 40 ba, sauka 40. Kaga gaba ɗaya rayuwarsa a Qur'ani ta ƙare. Wannan kuma shine in kai za ka ji daɗin rayuwa. Amma wallahi da abin in ka raba rayuwarka da Qur'ani, to lalle za ka rayu, amma fa za ka sha wahala matuƙa. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya ba mu ikon kamantawa.
Amin.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce antum anhu mu'ridun, kuna juya baya ga barin Alqur'ani mai girma. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da gaya mana cewa ma kana liya min ilmin, ba ni da labari, ina ma na san labarin mala'il a'la, su ne mala'iku, id yaktasimun, lokacin da suka yi saɓani game da halittar Annabi Adam. Ya ce ban san wannan labarin ba, da ba don wahayi na Allah ba, da ban san wannan labarin ba. Wannan ne yake nuna mana akwai abubuwa da yawa in baka riƙe Ƙur'ani ba, ba za ka san su ba. Kai ɗan ƙauye ne a cikinsu. Shi sa aka ce ba ɗan ƙauye nan ba ɗaya sama da jahili.
Tabbas.
Dan da yawa abubuwa bai sani ba na wayewa. Sai ka zo kana ba shi labarin an halarci Annabi Adam an yi kaza, sai ya ce a ina. Wai wani an ce a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama wani ya zauna yana karanta Qur'ani.
Balaraban ƙauye ya zo wucewa, wa laqad arsalna Musa ila qaumihi kaza kaza, ƙarshe sai ya ji ai mutanen duk ba su duk abin ba da aka sa su ba su yi ba. Da lokacin da ya ƙara wa laqad arsalna Musa ila qaumihi, ya ce lima tarsalta ghayrahu. Ina fatan mun gane wai abin da yake cewa da shi, tunda ka aiki Annabi Musa ba su karɓa ba, me yasa baka aiki wani ba? Yana nufin kawai shi wannan labari yake bayarwa, ya aiki Musa, an yi kaza, an yi kaza, an je ba a samu nasara. Sai ya ce to ka aiki wani ma, tunda na Musa bai yi ba da sauransu. Kaga wannan yana nuna shi ɗan ƙauye ne a Qur'ani, bai ma san cewa labari ne na wasu annabawa na kaza ake bayarwa. Da har kullum wayewa, wasu malamai suka ce jami'ul ilmi fil Qur'ani lakin taqasara anhu afhamur rijali. Duk wani ilimi na duniya yana cikin Alqur'ani, ya ce amma fahimtar mazaje ba ta isa ta gano shi gaba ɗaya ba, sai dai ta gano abin da ta gano. Qur'ani, gardawa suka ce kogi ne, shiga gefe ka yi wankan ka ka matsa, amma magana ka ce ka yi wanka gaba ɗaya a cikin kogin, la, ba za ka samu wannan ba. Kogi ne mara gaba, na fata an gane, sai dai ka shiga ka ɗanyi a gefe ka fita ka yi naka gudu. Malamai suke cewa idan mutum ya iya asalin tafasir da aka rubuta na Alkur'ani mai girma kafin a yanka malaman a ƙone littattafan, duk wanda ya iya tafsirin Suratul Mursalati aka yi shi daga farko zuwa ƙarshe, ka yi shi, ka fahimce shi, ka haddace shi, duk abin da ake kerawa da iska za ka iya kera shi. Za ka iya kera waya, za ka iya duk wani abu, telefon da kaza, duk wani abu da yake aiki da iska za ka iya kera shi, za ka iya kera shi. Saboda a cikin surar Ubangiji ya maganar al-mursalat, iska da bambancinta da nau'i nau'inta da kala kalanta da yadda ake kaza, komai a cikin sura, duk wani technology da wani kaza a cikin sura yake. A lokacin da Yahudawa suka ga malaman sun rubuta sun tara shi a cikin littafi a wata shekara a Misira, sai suka rinka kama malaman suna yanka su. An ce an wayi gari wata rana a Masar sai da kwata ta cika da jinin malamai. Duk kwatar da ka zaga sai kaga jini ne yake gudu saboda tsabar yawan yanka malamai da aka yi. Sai suka ɗebi littattafan suka tarjama su zuwa Turanci, sai aka ci gaba da tafiya da ilimin haka. In za ka karanci science da Turanci za a koya maka kaza da kaza, amma wallahi azim gaba ɗaya daga Qur'ani aka ɗauko gaba ɗayan su. Annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba sahabbai labari, ya ce wani lokaci zai zo wasu mutane za su zo, na nesa zai rinka magana da na kusa. Sahabbai suka yi ta tattaunawa, wasu suka ce ina jin dogon kunne za a yi wasu mutane, za a yi kunnen su dogo ne, zai kai duk yadda za a yi za a rinka jiwa, za a rinka kaza. Wani ya ce a'a, ni ina ga kaza, wani ya ce kaza. Wai ashe wannan waya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari. Da ka ɗauka mutum yana Saudiya, kana Najeriya, kuna tattaunawa, ya aka yi aka kera, ya aka yi aka yi kaza. Duk hikimomi ne suna cikin littafin Allah, suna cikin Alƙur'ani mai girma. Na fata an gane. Wani malami ya karanta ma farratna fil kitabi min shay, ba mu rage komai ba a cikin Alƙur'ani mai girma sai da muka faɗe shi. Sai wani ya zo yake gaya masa, wata mata ta zo take cewa tun da ka ce Ubangiji subhanahu wa ta'ala bai rage komai a cikin Alƙur'ani ba, in muka sami gero kwano 5, waina pieces nawa zai a nemo mana a cikin Alƙur'ani? In an sami gero kwano 5, zai yi waina guda nawa? Sai malamin ya ce a kirawo masa matar da ta ƙware wajen aikin waina. Aka kirawo ta, sai ya zo ya tambaye ta, in aka sami gero kwano 5, zai yi waina kamar guda nawa? Sai matan nan ta ce tabbas in an sami gero kwano 5, waina madaidaita za a iya yin ta kamar guda kaza. Sai ce to gashi nan na nemo maka amsa a cikin Qur'ani. Sai ce ai ba a Qur'ani ka nemo mun ba, tambayar ta kai. Yace ai Qur'ani ne ce da mu fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Yace Qur'ani ne ya ce ku tambayi wanda suka sani in ku ba ku sani. Yace saboda haka a Qur'ani na nemo miki amsa. Ina fata an gane. Saka in kana son tsira ka riƙe Alqur'ani sai ka zauna lafiya, amma in ka cika Qur'ani kam za ka yi ta dukan duku. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Sai ke cewa ban san da ba dan wahayi na Alƙur'ani ba, da ban san labarin mala'iku da halittar Annabi Adamu ba. In yuha ilayya illa annama ana nadhirun mubin. Yace hakika kadai an mini wahayi cewa ni mai gargaɗi ne Haka ne ko ni mai gargaɗi ne mabayyani, nadir mai wa'azi ne wanda yake mabayyani, mai bayyanar da gaskiya zuwa gare ku cewa kaza daidai ne, kaza ba daidai ba ne, in an yi kaza za a dace, in an yi kaza ba za a dace ba. Ya abin da malai karanta ke
إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين. قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي؟ أستكبرت أم كنت من العالين؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاخرج منها فإنك رجيم، وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين. قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم. قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. قال فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين.
Na'am, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa in qala rabbuka lil mala'ika, tina ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗa wa mala'iku cewa inni khaliqun basharan min tin, zan halicci wani bawa na daga tabo, fa idza sawaitu, idan na halicce shi na daidaita shi, wa nafaktu fihi min ruhi, na busa masa rai daga gare ni, faqa'u lahu sajidi, ku faɗi ku yi masa sujada. Ina fata an gane. Fasajada al mala'ikatu kulluhum ajma'un, sai gaba ɗaya mala'iku suka ainihin faɗi suka yi sujada ga annabi Adam, illa Iblis astakbar, sai Iblis shine yayi girman kai, wa kana minal kafirin, sai ya zama daga cikin kafirai. Wannan kissa ce ta halittar annabi Adam da Ubangiji subhanahu wa ta'ala yayi, ta maimaita a gurare daban-daban, kamar suratul Baqara, suratul Kahfi da sauransu. Ubangiji ya maimaita waɗannan kissar a waɗannan gurare ga wannan sura. Kowane guri za ku ji akwai abin da ake isarwa. A wani gurin za a ba da labarin kamar abin yana faruwa tsakanin annabi Adam da Iblis ake faɗa. A wani gurin kuma sai ka ji labari ake bayarwa kaza ya faru. Ai ba akwai bambanci da zuwan ce wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, sai aka yi kaza, sai aka yi kaza. Da kuma in zo in ce ai akwai wata rana da wane ya zo ya ce kaza, aka yi kaza, kuma wannan labarin abin da ke bayarwa. Ina fata an gane. A na Bakara shine abin ya fito sosai, sai Ubangiji subhanahu wataala ya farko ya fara sanar da mala'iku cewa zai halicci wani bawa, zai sanya khalifa a ban ƙasa ta hanyar halittar wani bawa, sai ya sauko shi ya zama khalifa, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Sai mala'iku suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Sai Ubangiji ya ce da su inni a'lamu ma la ta'lamun. Kaga wannan labari ake bayarwa, tattaunawa tsakanin Allah da mala'iku. Da Allah ya ce kaza, sai mala'iku suka ce kaza. Da nan ko ana ba mu labarin kaza ya faru, shi yasa kissosin suke shan bambanci. An gane? To malamai sun ce me isa mala'iku suka ce yaya za a sanya a ban ƙasa nau'i na mutanen da za su rinka barna, suna kaza suna kaza a ban ƙasa? Suka ce saboda akwai wata halitta da Ubangiji subhanahu wata'ala ya sako su ban ƙasa, aljanu bani jan, su aka fara halitta. Da Ubangiji ya kawo su suka rinka sako, suna aikata abubuwa mara kyau da kaza, sai Ubangiji ya shafe su gaba ɗaya. Bayan tafiya sai tafiya, sai Ubangiji ya ce zai ƙara wata halittar ya sako ta a ban ƙasa. To sai mala'iku suke jin tsoro kada fa su yi abin da waɗancan suka yi. Sai ce da su a'a, na san abin da ba ku sani ba. Ai dama mala'iku ba sa saba Allah, sai suka miƙa wuya suka bi abin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗa. To shine ake ba mu labarin kissar ana. Sannan da yawa Daga cikin a falasifa, musamman masu so su cutar da addini, za su iya zuwa su ce da kai a cikin bambantar kissa da ta yi ta halittar Iblis, a wani gurin an ce an halicce shi daga ƙasa, wani gurin an ce an halicce shi daga taɓo, wani gurin an ce an halicce shi daga ruwa, wani gurin an ce an halicce shi min salsali min hama'in masnun. To Annabi Adamu guda nawa ne? Ya aka yi abubuwan halittar suka bambanta? Guda nawa ne aka yi Annabi Adamu? Guda ɗaya ne ko guda 10 ko guda 5? Amsar da za ka ba wa mutum shine Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ambata mana gaba ɗaya abubuwan da aka yi aiki da su wajen halittar Annabi Adam. Amma idan ka haɗa abubuwan, su ne za su nuna maka maratib da aka bi wajen halittar Annabi Adam. Da farko ruwa aka fara kawo. Da aka ajiye ruwa, sai aka ɗauko turab da ya ce min turabi, sai aka ɗauko ƙasa aka ajiye, sai aka yi mis aka kwaɓa su, ya zama mai hama'i, ya zama hama'i. Sai ya haɗa jikinsa ya yi danko, ya zama mai addin taɓo. Ina fata gane. Sai aka suranta Annabi Adam, sai ya bushe, in ka kwankwasa yana kwas-kwas, ya zama salsal. Ina fata an gane. Saboda haka Ubangiji ya bi halittar mataki-mataki, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Amma a wani wurin sai ka ji ce an halicce shi min salsali, ina fata an gane, wani gurin min turabi, wani gurin min hama'in, haka da sauransu. Ina fata an gane karatu. Allah ya sa mu dace. Saboda haka wannan da Ubangiji subhanahu wataala ya halicci Annabi Adam, sai Allah ya fifita Annabi Adam akan mala'iku ta hanyar sanar da shi sunayen wasu abubuwa. Kun ga kalmar Allah da ya ce da su inni a'lam ma la ta'lam ta fara tabbata. An fara sanar da su cewa ashe wannan bawan da aka halitta sayatafaddalu alaikum bil ilm, zai samu fifiko akan ku ta hanyar wani ilimi da ku ba ku da shi. Da wannan ta faru, sai Ubangiji ya ce to ku masa sujada. Sai gaba ɗayan mala'iku suka yi wa Annabi Adam sujada ta girmamawa, amma sai Iblis shi ya ƙi wa Annabi Adam sujada. Illa Iblisa aba wastakbara wa kana min al-kafirin. Iblis sai ya girman kai, sai ya ƙi yin wannan sujada. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya kore shi gaban rahama, ya la'ance shi. Yanzu abin da za mu tattauna kafin mu ci gaba da karatu, Allah subhanahu wataala ya halicci Annabi Adam a rundunar mala'iku. Sai aka ce an umarci mala'iku da su masa sujada, sai Iblis kadai bai yi sujada ba. Iblis mala'ika ne ko ba mala'ika ba ne? Iblis ba mala'ika ba ne. Shine zance mafi rinjaye cewa Iblis aljani ne. Mu kakanmu shine Annabi Adam, su kuma aljanu kakansu shine Shaiɗan, shine Iblis. Saboda a wata ayar Ubangiji subhanahu wataala ya ce illa Iblisa kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbi. Sai Iblis yana daga cikin aljanu, sai fasikanci, ya ƙi bin abin da Ubangiji subhanahu wataala ya ce ayi. Ina fata an gane. Saboda haka sai aka tabbatar da cewa ashe shi Iblis aljani ne daga cikin aljanu, ba mala'ika ne daga cikin mala'iku ba. Amma saboda darajarsa da ƙimarsa a lokacin, sai Ubangiji ya ɗaga shi sama gurin mala'iku. Amma bari ku ji abin tsoro, a lokacin da ya abubuwa guda biyu, sai suka kore shi daga cikin mala'iku, suka sa la'anar Allah ta bi shi har zuwa ranar tashin alkiyama. Me abubuwan da ya guda biyu? Abu na farko, hassada. Ya nuna cewa dan ne zan wa wannan sujada? Kalaktahu min tinin wa kalaktani min nar. Ni an halicce ni daga wuta, shi an halicce shi daga taɓo. Ai wuta ta fi taɓo girma da daraja, saboda haka shi ya kamata ma yi mun sujada. Kun ga yi masa hassada. Na biyu, ya yi takabburanci, ya yi girman kai ga barin dokar Allah. A ce zo ga gaskiya ka bi, ka ji cewa ni ba zan bi wannan gaskiyar ba saboda ra'ayina bai nuna mun a yi haka ba. Wannan alamar takabburanci, alamar girman kai shine wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da yake a tattare da shi akwai girman kai daidai da ƙwayar zarra, ba zai shiga aljanna ba. La yadkhulul jannata man kana fi kibrihi misqala zarratin min kibr.
Duk wanda yake a kansa akwai girman kai daidai da ƙwayar zarra, ba zai shiga gidan aljanna ba. Allah ya raba mu da girman kai. Allah ya raba mu da girman kai. Nau'i na girman kai shine mutum ya ji ba zai bauta wa Allah ba. Allah ya ce a yi kaza, ka rinka jin a'a, kai ba za ka yi ba, kai ba za ka yi waye ba, kai takabburanci. Ko ku a'a, mutum ya ji cewa ga wani jagoranci wanda nake karkashinsa, bai isa in sa ni in yi kaza ba, ba wani ɗa, ba wani kaza, dole ni zan tsara wa kaina. Wannan duk nau'i ne na takabburanci, na girman kai. Allah subhanahu wataala ya raba mu da girman kai. Mai girman kai shine wanda yake kaskantar da kansa. Duk wani abu da za a yi saboda Allah subhanahu wataala, zai nuna kaskantar da kai, zai yi kaza, zai yi waye. Sannan duk wani abu da ya mallaka na kaza, ba zai yi alfahari da shi ba. Idan ilimi ya bashi, Allah ya bashi, mutane suka yabe shi, zai ce a ilimi gaba ɗaya yana ga Allah. Allah shi ne wanda ya kamata ya yi alfahari da ilimi, amma ba mu ba. Na fata an gane karatu. Idan dukiya ya bashi, zai ce wallahi daga Allah ne, ba bayansa ba ne, ba kaza ne ba. Idan wani fasaha ce Ubangiji ya bashi ya kaza, zai ƙara mai da abin ga Allah, zai ce wallahi daga Allah yake, ba gare shi ba ne. Na fata an gane. Amma da yiwa sai ya ga a yau mutum ya maka wata falala, yanzu zai fara buɗa maka baya, yana wulaƙanta ka, yana takabburi, yana kaza, yana ganin ai ya fi ka matsayi, ya fi ka kaza, ya fi ka kaza da sauransu. Wannan duk nau'i ne na takabburanci. Mutum ya mutu da shi a ransa, wallahi ba zai shiga aljanna ba, ba zai shiga aljanna ba. Ina fata an gane. Shi yasa ake cewa ɗaliban ilimi sun fi kowa alama ta tawadu, saboda duk wanda ya ɗauki littafi ya tafi makaranta, kamar ya nuna ni yanzu ban sani ba, na tafi in nema, alamar kaskantar da kai kenan, alamar kwantar da kai ga komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane karatu. Allah ya sa mu dace. Saboda haka sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce illa iblis astakbara wa kana minal kafirin. Sai Iblis shine yayi girman kai, sai ya zama daga cikin kafirai. Sai Ubangiji ya ce ya Iblis, ma manaka an tasjuda lima khalaqtu bi yadai? Ya kai Iblis, me ya hana ka yi sujada ga abin da na ambata daga hannuna? Astakbarta, shin za ka yi girman kai ne a bisa abin da na umarce ka da shi? Am kunta min al'ali, ko kana daga cikin masu neman ɗaukaka, masu faddala kansu akan wani, su nuna ni na wane, wane bai isa ba, wane kaza? Me ya jawo maka kai wannan? Ga hujjarsa, kala yake cewa ana khairun minhu, ni na fi shi alkhairi. Khalaqtani min nari, ni ka halicce ni ne daga wuta, wa khalaqtahu min tin, shi kuma ka halicce shi ne daga tabo. Ku ji ba abin da zai nuna muku wawancinsa, sai ce ni ka halicce ni, bai ce ni na halicci kaina ba. Ai ya kamata in za ka girman kai ya zama kai ka halicci kanka, amma kana cewa an halicce ka kuma kana girman kai, kana cewa na kuwa ne. Ai ya kamata wanda ya halicce ku shine zai nuna waye fi. Shi yasa malamai suka ce a duk duniya ba wanda ya isa ya gane waye fi sai Allah. Duk abin da za mu yi mutane, sai dai mu kyautata musu zato. Lalle muna zaton wani mutumin kirki, lalle muna zaton akwai alkhairi a gurin wani, amma waye fi ba wanda ya san wannan sai Allah. Shi yasa ya ce inna akramakum indallahi atqakum, wanda yafi kowa girma a cikin ku shine wanda yafi tsoron Allah. Waye fi tsoron Allah? Wallahi Allah kadai ya sani. Ta iya yiwuwa wanda ya fi kowa matsayi a taron nan namu, da za a zo wani abu ba za mu saurare shi ba, za mu ce ai shi ba ma sai an yi da shi ba, ajiye shi a gefe. Ina kamar irin yadda mutane suke cewa ina akwai wani anan, ka ce a wallahi babu kowa sai almajiri. Kana ganin ai idan ba almajiri ne ba za a ce da mutum abun ba. Ina fata an gane. Allah sarki, wani an ce da mutane ko ya ce wallahi ba kowa sai inyamuri guda ɗaya. Ya ce inyamuri ba mutum ba, sauransu ya fara faɗa da su. An gane ku? To da wal Allah masu matsayin a gurin Allah su ne waɗanda inda za a zo a ce kaza ba za ka neme su ba. Shi yasa hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rubba ash'asa agabara law aqsama inda Allah la abarra. Yace a cikin bayin Allah akwai wasu mutane da in za a yi wani babban taro da wani mukamai da masu manya-manyan motoci da manya-manyan gidaje, ba za a kira wasu ba. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da za su yi rantsuwa, da sai Ubangiji ya kuɓutar da rantsuwarsu. Da yanzu nan zai rantse da Allah ya ce ruwa zai sauko yanzu, sai Ubangiji ya sauko da ruwa don a kuɓutar da rantsuwarsa. Ina fata an gane karatu. Akwai waɗannan bayan Allah suna nan suna ɓoye kansu, ba wanda ya san su sai Allah subhanahu wa ta'ala.
Akwai wani bawan Allah a cikin tabi'ai, ina jin na taɓa ba da kissarsa. Shi an samu fari ne na ɗaukewar ruwan sama, sai ya zama babu ruwa, ruwa ya ɗauke, ana cikin wahala. Ga mutane sun fita an yi sallar roƙon ruwa, amma ruwa bai sauko ba. Shi kuma ya san tsakaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya bari da daddare kowa ya shiga gida ya kwanta, ya yi alwala, ya fito zuwa masallacin unguwa. Kun san masallacin tabi'ai ba a rufe kofarsa saboda ba lasifika, ba kayan sata, ba agogo, ba fankoki. Amma mu yanzu kamar masallaci a buɗe, sai mutum ya ɗebo ƙur'anan masallacin, sai ya tattaka ya matattakala da su, sai ya taka ya kwanto fanka. Kaga dole mu rufe masallaci, ina fata an gane. Amma su tabi'ai ba sa rufe masallaci. Sai wannan bawan Allah ya zo ya shiga masallaci, ya yi sallar nafila raka'a biyu, ya ɗaga hannu ya ce, ya Ubangiji, bayinka sun fito sun roƙi ruwa ba ka saukar da ruwa ba. Allah, ina roƙonka ka saukar mana da ruwa mai albarka. Take hadiri ya haɗu, ruwa ya sauko kafin ya tashi daga inda. Ruwa yana saukowa kuma sai ya saka kuka ya ce, ya Ubangiji, waye ni? Yaushe matsayina ya kai haka? Ya rinka ƙaskantar da kai yana tuba ga Allah subhanahu wataala. Ashe wani bawan Allah yana cikin masallacin, shi ma ya fito bauta, ya tsaya kaf, ya ce, ai ka yau asirinka ya toni, yau sai na gane ko waye wani. Sai da ya bari ya gama ibadarsa, ruwa ya ɗauke, ya fito, yana fitowa ya tafi ya nisa, ya bi bayansa ya ce wallahi sai ya gane ko waye. Akwai irin wannan mutanen masu matsayi ba mu san da su ba, sai na bi shi gida. Ya rinka bin sa baya tiryan tiryan, sai da ya je shiga ƙofar gida sai ya taɓa bayansa ta baya. Sai mutumin yana waiwayowa yana ganin sa ya ƙara saka ma kuka ya ce, ka rufa min asiri, dan Allah kar ka faɗa wa mutane, ba na so a sani. Ya rinka masa magiya saboda baya so a sani. Haka wani bawan Allah bayan ya mutu ane masa wankan gawa, sai aka ga bayan sanan ya zama kamar gwiwa ya tattare. Sai ake tambayar matarsa wace lalura ce da shi a baya, mutum ne mai kuɗi. Aka ce wane rashin lafiya ya mutu da ita ne? Ta ce ba wani rashin lafiya, sai dai yana da wani alkawari tsakanin ni da shi da ya ce kar in faɗa sai idan bayan ya mutu. Ta ce ya kasance mutum ne mai dukiya, kullum yakan sa a yi masa odar abinci tirela tirela ya zuba a sito. Idan dare ya yi ƙarfe 4, ƙarfe 3 kowa ya yi bacci, sai ya je ya ɗauko buhu, sai ya rubuta fi sabilillah, sai ya goya a bayansa ya je ƙofar gidan mutum ya ajiye. Sai ya ƙara koma ya ɗauko wani buhun ya rubuta fi sabilillah, ya goya a bayansa ya je ƙofar gida, duk sai ya raba wa maƙota wannan buhu buhu ɗin. Wannan aikin yake, shi yasa bayansa ya wannan tattarewar. Ba zai aiki wani maballantana a san shi, ba zai yi kaza ba, kawai dan Allah ya yi, a gurin Allah yake neman ladansa. Haka ina so in gaya muku akwai bayin Allah na gari, akwai su a da kuma a yau ma akwai su, sai dai ba za a san su ba, Ubangiji shi kaɗai ya san su, al'amarinsu yana tsakaninsu da Allah. Saboda haka kamata ta yi Iblis ya fahimci cewa ba shi zai iya gane wa ya fi girma a gun Allah ba. Allah subhanahu wataala shi kaɗai zai iya gane wa ya fi daraja, wa ya fi girma a gun Allah. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce da shi, qala fakhruj minha fa innaka rajim. Ya ce fita daga cikin da'irar mutanen kirki, hakika kai daga yau jefaffe ne ga barin rahamar Allah. Shi yasa ake ce a'udhu billahi minash shaitan, sai a ce ar-rajim, jefaffe ga barin rahamar Allah subhanahu wataala. Sai Ubangiji ya ce da shi, wa inna alayka la'anati ila yawmiddin, la'ana ta ta tabbata gare ka daga yau har zuwa ranar tashin alkiyama. Bari ku ji abin da ya fi komai taɓewa. Sai ya ɗaga hannu ya yi addu'a a gurin Iblis, ya ce qala rabbi fa anzirni ila yawmi yub'athun. Allah kai mun jinkiri daga nan har zuwa ranar tashin alkiyama. Addu'ar da yake na daidai wannan lokacin, Ubangiji ya ce fa innaka minal munzirin, an maka jinkiri, an amsa maka. Musan Allah ba ruwansa, yanzu ya takabburanci, ya tawaye, ya keta dokar Allah, yanzu ya roƙa, yanzu aka amsa. A babu ruwan Allah, a bawa kafiri, a bawa mumini, a bawa kaza, duniyar ba ta da kimar da za a hana wani a bawa wani. Kowa za a bashi inji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce fa innaka minal munzirin ila yawmil waqtil ma'lum, daga nan har zuwa ranar tashin alkiyama ba za a zara ranka ba. Ina fata an gane. Sai shi kuma yayi alƙawari ya ce fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in. Ya ce na rantse da kai sai na halakar da Annabi Adamu da bayi da 'ya'yansa gaba ɗaya.
Waye fa Allah haƙuri? Babu. Yanzu dan Allah mutum ya zo ya yi maka wannan cika bakin, yana nuna maka yatsa, ina fata an gane, ya ce wallahi sai ma na lalata kaza din naka, sai na ba yanzu zaka ga an kama shi, wal Allah sai ka fatattaka shi ma ya wannan, amma sai Ubangiji ya zuba masa da maganar da yake faɗa. Amma dai kadai sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce inna ibadi illa ibadaka minhumul mukhlasin. Afwan, Iblis din da ya faɗa ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasin, kadai waɗanda ba zan halakar ba su ne bayinka na gari. A wata ayar da Iblis ya tashi sa ya ce da Ubangiji, na yi alkawarin sai na halakar da Annabi Adamu da 'ya'yansa gaba ɗaya. Sai Ubangiji ya masa ya ce kalla inna ibadi laysa laka alaihim sultan, bayina na gari ba ka da iko a kansu. To shi yasa shi ma a nan ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasin, bayinka na gari wallahi azim ba ni da iko a kansu. Imam Ahmad rahimahullah, lokacin da ya zo mutuwa, sai Iblis ya zo masa yana kwance fa yana suma. Iblis ya hau kan katanga ya ce ya Ahmad, ka kuɓuta daga sharri na. Imam Ahmad yana cewa hatta al'an, hatta al'an, wajen sau uku Iblis yana faɗa. Sai Imam Ahmad ya farfaɗo, sai ɗansa ya tambaye shi ya ce na ji kana cewa hatta al'an, hatta al'an, me ya faru? Ya ce Iblis ne ya zo mu, sai yake cewa na kuɓuta daga sharrinsa, ni kuma nake gaya masa har yanzu ban kuɓuta ba, matuƙar ina da ragowar numfashi. In dai ina numfashi to ban kuɓuta daga sharrinka ba, sai an zara raina na cika da imani. Kun ga ya zo ya ziga shi ya girman kai, wai ya so da ya faɗa haka sai Annabi Adam ya ce haɓa kai ɗin wa mu ɗin ka isa ma kai kaza, shi kenan ya yi girman kai sai ya cika ba da imani ba. Amma shi da ke bayin Allah ne sai ya gane kai da shi ɗan. Imam Malik ya ce wata rana yana zaune da daddare, sai wani haske ya girma yake cewa da shi ni ne Allah, na halatta maka abin da ban halatta wa bayina ba. Imam Malik yana tashi ya ce shi ɗan ba Allah ba ne. Ya ce saboda na fahimci haka ta hanya biyu. Ya ce Ubangiji subhanahu wa ta'ala ta yake cewa inni ana rabbuka, ni ne Ubangijinka. Ya ce shi kuma ya zo yana cewa shi ne Allah. Ina fata an gane. Ya ce na biyu ya ce ya halatta mu abin da ba halatta wa bayi ba. Ya ce wannan baya daga cikin sunna ta Allah. Ba hatta 'yan faira da suke ganin an halatta musu abin da ba halatta wa mutane ba, kowa ya san wannan takabburanci ne. Saboda haka Iblis ya yi ƙoƙarin halakar da magabata amma bai samu nasara ba. Mu kuma yana nan ya kafa mana tarko, ya ce wallahi ba zai bar mu ba har sai mun cika ba da imani ba. In kuma mun dage to sai ya tauye mana lada. Saboda haka kullum a cikin wannan tashin hankalin kai. Shi yasa wani daga cikin magabata ya ce shi ba zai tashi da safe ka ce ina kwana ya ce lafiya lau ba, domin babu batun lafiya ne. Ya ce na tashi Allah yana neman aikata wajibai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana neman aikata sunnoni, zuciyata tana neman a aikata abin da take so, shedan yana neman aikata sako. Ce ina lafiya a cikin wannan rayuwa? Ce ai babu lafiya sai idan na mutu na ga na cika da imani. Allah ya kiyaye. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya kai Ubangiji ya ci gaba da cewa qala fal haqqu wal haqqu aqul. Ubangiji ya ce qala fal haqq, haqiqa ita gaskiyar nan daga gare mu take. Wal haqqu aqul, ba wal haqqa aqul, ba ma faɗan komai sai magana ta gaskiya ta wahayi Qur'ani daga gurin Allah subhanahu wataala. Kun ga har a wannan ayar sai da Ubangiji ya gaya mana gaskiya daga gare shi take, kuma Qur'ani da aka saukar gaskiya ce daga gurin Allah subhanahu wataala. A nan zan nabbaha ni zuwa ga abin da wasu daga cikin almajirai suke yi, ɗaliban ilimi da da'awar ilimi. Mutum ya iya Ƙur'ani amma bai san fassararsa ba, sai ya rinka ɗauka ayoyin Ƙur'ani da hanyar sigar da aka faɗe su sai ya rinka ba da magani da su. Akwai wanda na taɓa jiwai ya ce ƙala fal haqqu wal haqqa aqul, ya ce to nan maganin shakuwa ce. Ina fata an gane, wai saboda an ce Allah ya kiyaye qala fal haqqu wal haqqu aqul, saboda haka tana maganin shakuwa. Kaga wannan ba daidai ba ne, kai baka san fassara aya ba, kawai sai ka zo ka lankwasa ta ka ce maganin kaza. Sai a ɗauki ayar wa alqaitu alayka mahabbatan minni wa litusna ala aini, sai a ce wannan maganin soyayya ce.
In kana so ka mallake budurwarka, duk haƙuri ha'un da take cikin wannan ayar sai ka hura ta, sai ka riƙa rubuta sunanta. Ita ma in tana so ta mallake ka, sai ta je a rubuta mata duk ha'un da take ciki, sai a rubuta sunanka a tsakiya, sai a wanke mata ta sha. Shikenan ta gama da kai. Alqaitu alaika mahabbatan minni, an riga an yi kaza da sauransu. Haka za ka samu ana lallakwasawa, ana kaza da sauransu. Ina fata an gane, wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, Allah ya kiyaye. Haka shi ma maganin farin jini da suke gabatarwa, ana rubuta wannan ayar: Timra'atul azizu turawidu fataha an nafsi qad shagafaha hubba. Shi ma sai a rubuta wannan. In ka je wajen hubba din, sai ka hura shi, sai ka rubuta sunan budurwa. Shi kenan kai ma sai ta maka irin ta timra'atul azizu, sai ta ji gaba ɗaya hankalinta ya dawo zuwa gare ka, tana son ka. Wannan ba daidai ba ne, bai halatta ba, bai inganta ba. Allah ya kiyaye. Duk wanda ya yi wannan to zai Ubangiji zai kama shi, zai yi bayani a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce la'amla anna jahannama minka, zan cika wutar jahannama da kai, wa mimman tabi'aka minhum ajma'i, da duk wanda suka bi ka a zuriyar Annabi Adam ko a zuriyarka, Allah ya ce zan cika wuta da ku. Allah ya kiyaye mu, Allah ya sa mu dace. Haka abin da zai ƙara nuna muku rahama da Allah subhanahu wa ta'ala, duk wannan abin da Iblis ya yi, sai da aka samu a cikin 'ya'yansa akwai musulmai, akwai wanda za su shiga aljanna a cikin aljanna, wanda su ba su bi hanyar kakansu ba, sun bi tafarki na ƙwarai. Ina fata an gane. Kamar yadda na faɗa muku, malamai suke cewa duk wuraren alkhairi aljanu sukan iya zama su zauna a yi da su. Ta iya yiwa akwai aljanun da kullum da su za mu karatu. Sallar tarawih in ba mu cika masallaci ba, duk za su zo su cika sahu, su hau su ma a yi ta sallah da su. An samu aljanin da ya shiga, ya samu admission a jami'ar Madina, ya shiga zama cikin siffar mutane da komai da komai, ya zo ya mika takardunsa da komai, aka ba shi admission, ya ci gaba da karatu zamanin su Bin Baz. Saboda ita yadda aka gane shi ne, jami'ar Madina duk ɗaki ɗaya mutum biyu ake sawa, duk ɗaki ɗaya mutum biyu. To wata kowane ɗaki ta ƙofa ɗaya za ka shigo, kana shigowa sai wannan ya nan, wannan ya nan, kowa da kayan abubuwansa da kaza a cikin ɗakinsa. To wata rana sai shi aljanin bai shigo ba, sai abokinsa ya riga shigowa. Yana shigowa sai ya kulle ƙofa a zuwan wani ya shigo. Kawai ya wuce ya je ya kwanta. Yana cikin bacci sai ya ga wani dogon hannu an zuro shi, ya zo ya zare sakata, an buɗe ƙofa ya shigo. Ya ga kai kai kai, wannan wani irin hannu ne, me ya faru? Sai ya tashi ya je kai report jami'a, ga fa abin da ya gani a ɗakin sa jiya. Sai aka fahimci cewa ashe abokin zamansa aljani ne. Sai aka kirawo shi aka ba shi haƙuri, yana kuka ya tattara kayansa ya bar jami'a, saboda yana gani ya so a ce an bar shi, shi ma ya gama karatunsa, ya yi kaza da sauran. Haka za ka samu a tsangaya ta almajirai da yawa, za ka almajiri ya zo ya yi ta ƙwallo, ya yi ta kaza, har ya gama haddarsa, ya gama komai, ya naɗa kayansa ya koma gida. Can jeji nan ba aljani ne ba mutum ba ne. Ina fata an gane, akan iya samu da yawa. Wani aljani ya taɓa faɗar cewa su suna mai gurare da muke bari, kamar makarantu da muke karatu muke kaza, su ma da daddare sai su zo da ɗalibai da malamansu da komai su shiga aji a ta koya musu. In an gama su tashi. Haka masallatai da muke kaza, su ma duk sai su zo a yi ta tilawa, ana ba da hadda, ana kaza, ana abubuwa da sauran. Da yawa za ka ji aljani, za ka fara ruƙuya, ka ne wa aljani karatu, ka ji yana bin ka. Sai ka tambaye shi lafiya, ya ce ai ya haddace Qur'ani ba shi. Kai ni na ji aljanin ma da yake wa mai ruƙuyar gyara. Ƙwarai kuwa, ya karanta ya ce nan ba daidai ba ne, ga yadda ake faɗa. Ina fata an gane karatu. Sannan na ji wanda ya fara karatu shi ma yana yi, yana yi, ya ce tab malam da sauranka, a koma a ɗauki Ƙur'ani a je a gyara tilawa, da ma ogan naka ne dai wani, to da wannan shi ya zo ma san wannan ba laifi, amma kai dai a je a gyara tilawa. Ina fata an gane karatu. Sai haka kun ga rahama ta Ubangiji, bai ce tun da kakanku ya yi kaza gaba ɗaya an halakar da ku ba, su ma aka ba su dama, duk wanda ya bi Allah ya imani zai shiga aljanna. Allah subhanahu wataala ya sanya mu dace, Allah ya sanya mu daga cikin 'yan aljanna.
Amin.
Allah ya raba mu da girman kai.
Amin.
Allah madaukakin sarki ya raba mu da ciwon hassada.
Amin.
Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka.
Ashhadu an la ilaha illa anta,